Saboda muna tsoron ku. Duk da na ji wani rubebbe, Allah ya ji kansa ba dan ya mutu ba. Shine wallahi Allah ya shirye wayannan malaman interfaith din. Wayannan malaman interfaith din, Allah ya shirye su. Wai ka ce ka fito wai kana malami, wani malami ne a Abuja, malamin interfaith, wai digital imam ko yana da ya fito yana cewa wai ai wannan maganan mutane suna kwance bai kamata ka ɗago ta ba. A bai kamata a ɗago ta ba? Bai kamata a ɗago ta ba. A ku saurara, bai kamata a ɗago ta ba. Kai ka zo mutane suna riƙe da addinin su, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Mu abin da Qur'ani ya ga mana kenan. Kai kuma ka zo ka shigo mana da interfaith, kake son muqaranatul aqaid, kake son muqaranatul adyan, kake son wahdatul adyan, ka kawo mana shi cikin addinin musulunci. Kai mun gayyace ka ne? Eh, mun gayyace ka ne? Ba mu gayyace ka ba kai ma. Amma kai waye kai a cikin addinin musulunci da har ka isa ka hada tsakanin lakum dinukum waliyad din ka watsar da ita aqidar musulunci? Waye kai? Ahlus sunna abin da suke yi shine suna raye sunnonin da aka kashe su, raya su suke yi. Saboda haka kai baka da alaka da sunna ne, hala neman kuɗinka kake yi, kasuwancinka ka mai da addini. Shi yasa kake ganin cewa dan me yasa malamin sunna wai Sheikh Abubakar Lawan Triumph wai laifin sa yake gani. Kai an ce maka ba maganin laifin ka ne kai? Wallahi ba abun da Sheikh Lawan Abubakar Triumph ya cancanta sai yabo. Saboda haka Sheikh Abubakar Lawan Triumph, Allah ya saka ma da alkhairi. Ko gobe a sake bankadowa, ayi hayaki, ayi hayaki, da su gane a hankali, da su gane. Yawa, ba gudu ba ja da baya. Yawa, saboda haka interfaith ɗinka ka je ka riƙe interfaith ɗinka ka cinye, amma mu ba ruwanmu da interfaith. Kar ka kawo mana wani maganan wahadatul adiyan. Ana maganan musulunci, ana maganan sunna, ba ka ciki. Kai kana ƙoƙari ne ka je wajen mauludi, yawa, ka je coci, kuma kai ne zaka buɗe baki, ka je wajen shi'a, ka je wajen wane ne, ka je wajen duka wayannan, kana bin su ne, kuma ba nasiha kake musu ba fa. A ba laifi ba ne a ganka wajen ƴan shi'a ka je nasiha. Ba laifi ba ne a ganka wajen kafurai ka je kiransu zuwa ga addini. Inda matsalar take shine ka je haɗin kai, ka je haɗin baki, wannan munafurci ne kai ka. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka ka ja mutuncin riganka kai digital imam. Yawa, musulunci sunna ba sa'ar ka bace. Ka tsaya kai a matsayinka. In ka ki kuma jikokinka da su keta ka. Eh, wannan kenan, jikokinka da su keta ka sosai ƙwarai da gaske.
Lokacin iyaka na kuma sun ce ai a laifin shi da shi da a lokacin.
Eh, a wayannan ai rabu da su, ai yanzu gashi an gani a ƙasa. Allah ya sa mu dace. Yan dariƙa ga shawari, maimakon ku yi ta ƙarya an haifi manzon Allah ne da kaciya, an haife shi da tozali, wannan ƙarya ne. Amma ga wani littafi nan, Alfu mu'jiza min mu'jizatir rasuli sallallahu alaihi wasallam, mu'jizozi 1000 na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin nan zaka karanta akwai inda manzon Allah ya ɗauko abinci, ya saka shinkafa ne ko gurasa a gaba zai ci, sai ga shinkafan tana ci subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kaga shinkafa da wake tana tasbih a gaban wa? A gaban manzo Allah. Wannan shine mu'jiza. Ina fata an gane. To wannan muke so ku ɗauko ku karanta, kuna da hujja. An gane, ba ƙarya ba. Dan shi manzo Allah ba a yin ƙarya domin kawai a mene a faranta wa mutane rai akan cewa sai an ganar da su, an je an nemi wani ƙarya wanda yake na daban an jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sawake. Bari mu dan karanta koda mu'jiza guda biyu ne sai mu koma kan wato ainihin littafin mu. Daga cikin mu'jiza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bishiya ta masa magana. Bishiya ta masa magana. A cikin wannan littafi mu'jiza na 166 ya ce an taqa Allah azza wa jalla ash-shajarata lahu. Allah madaukakin sarki ya sanya bishiya ta yi magana wa manzon Allah a lokacin da manzon Allah ya tsaya kusa da ita. Daga ma'a ya ce an ma'an qala samitu abi qala sa'altu masrukan, ya ce na tambayi Masruq man adhana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil jinni, ya ce lokacin da manzon Allah sallama ya gana tare da aljanu ya musu nasiha ya karanta musu Qur'ani ɗin nan, lailatan istami'u alqur'ana, a daren da suka ji karatun alqur'ani ɗin nan, wai waye ne ya gaya ma manzon Allah ga aljanu a wajen?
Kala sai ya ce haddathani abi, ya'ni Ibn Mas'ud, ya ce babana Abdullah ibn Mas'ud ya bani labari annahu a dhanathu bihim ash-shajara, ya ce bishiya ce ta gaya wa manzon Allah ga aljanu suna ma magana. Wannan menene? Mu'jiza ce. Kai yanzu bishiya ta maka magana mana. Haka ne? Wannan kenan. To wannan yana cikin mene? Mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin akwai kuma mu'jiza ta 158 daga Maimun bin Zaid bin Abi Abasa, yana faɗa ya ce kala a'ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Aba Abasa ibn Jabr ba'dama dhahaba basaruhu asa. Yace manzo Allah ya ɗauki sanda ya bawa Abasa ibn Jabr bayan lokacin da ya rasa idanunsa. Faqala sai ya ce tanuru bi hadhihi, ya ce ka dinga kallon gabanka da haske da wannan. Yace fakanat tudi'u lahu ma baina kaza wa kaza, sai gashi wannan sandan tana haska masa yana kallon gabansa, kuma shi makaho ne. Wannan abu menene? Mu'jiza ne. Kun ji yan dariƙa? Ku zo Ahlus sunna su karantar da ku. Ba a ƙarya wa manzon Allah domin me? Domin a burge ko kuma mene, ko kuma a ta kirkiran abubuwa na ƙarya ana faɗa. Yawa, an ji wannan? Yawa. To daga ciki kuma akwai asabi'ahu tadi'u.